Zan yi magana kan masu zage-zage, musamman manyan malamansu da suke zagi, aikinsu zagi. Ina so in wayar wa 'yan uwa kai. Wadda Allah, a duk duniya yanzu masu ƙarya suna in ba su zagi Yahaya Masussuka ba, ku gaya ma wanda za su zaga.
Babu.
Yana da kyau kakku tauye mutane haƙƙinsu.
Sauran makamin su kenan.
Duk duniya in dai ba su zagi Yahaya Masussuka ba, ina so in gaya muku waye za su zaga. Mu ne fa muka tadda su, na tadda sun yi shirya structure ne, sun tsara yadda za su yi ƙasar nan gabaki ɗaya su mallake ta, komi ya koma hannunsu.
Ƙwarai kuwa.
Sun yi shekara 40 suna aiki. Na zo a cikin shekara ɗaya na farko aikin tun daga tsakar shi har zuwa bindin shi.
Insha Allah.
Kuma ka ce ba za su zaga mata, su zagi wa kenan? Eh, dai duniya ba su zagi dama kwata kwata.
Har sun fara kwaɗayin mulki.
Eh, har sun fara kwaɗan mulki fa. Magana ce ta yadda za su yi, ya za su siku, har sun fara barazana fa, har sun fara fasta.
Ƙwarai kuwa.
Har sun fara sanarwa cewa in suka ci mulki, duk wani wanda bai aƙida su za su kama shi su ɗaure su sa shi kurkuku. Ko ba ku ji ba?
Tabbas.
Nan muka sa muku clip ɗin cewa in sun ci mulki, duk wanda bai irin aƙida su za su kama shi su ɗaure shi. Ko kuma ta mun sa muku? To kenan yanzu a farko wannan abun kuma ka ce ba za su zagi ba? To abin da nake jawo hankalinku, mu fa mutane ne masu koyi da Annabi Muhammad. Zamanin Annabi Muhammad ba wai su da suke zuwa kan social media suna maganganu ba. Ƙararrawa aka zo gaban Annabi, wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, aka ce ya kai wanda aka safka ma Alqur'ani, suka ce innaka lamajnunun, kai mahaukaci ne.
Hada ya unni da'i.
In hada ya unni dai, sai da aka ce ya kai wanda aka sauka wa Qur'ani, suka ce kai mahaukaci ne. Eh? Allah kuma ya ban magana ga ta nan cikin Qur'ani ana ta karantawa ana samun lada. To mu da muka gaji Annabi dama ai dole ne mu ji irin waɗannan maganganu. Yanzu in sun hau mumbari, iya wannan abin shi ya rage musu, ba su da wani abu sai shi. Saboda haka yan uwa, sai an kai hankali nesa. Nasarar da muke ciki, ina so ku nuna ku ɗaliban peace ambassador ne na zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Domin yanzu duk abun da kai in ka sake kai wani abu mai alaƙa da ta da hankali, ina so in gaya maka ka maida mana da awa baya kwata-kwata. Duk nasarorin da ake ciki ka rusa su.
Gaskiya ne.
Mun san za ka yi ne da niyyar soyayya, to soyayya ta sa ka barar da da'awai duka.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu duk duniya in akwai wani abu da suke so shine su ja mu rikici mu yadda ai faɗa, shi kenan sun samu hujjar da aka ce ba su da ita.
Hakuri na gaban komi.
Hakuri ba abin da ya kai duk nasarar duniya ana cinta ta hanyar haƙuri.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina jawo hankalinku ku zama masu mai da hankali, masu mai da zuciya nesa. Duk abin da za ku ji suna yi, Allah dama sai da ya gaya maka wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kasira.
Kwarai kuwa.
Sai kun ji cutarwa da yawa. Sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. Duk abin da za su yi ko basu, kun ga kujerar nan, wallahi ta ishe su mai da yaji mangara.
Gaskiya ne.
Kawai wannan kujerar da ku gani ko su gama zagi su yi duk abin da za su yi. Kai saurara, in aka tambaye ka baka ba da amsa ba, ko daga wanda kai tambaye, yanzu ka zo ka daga Yahaya Masussuka ka buga da ƙasa ka yanke shi, ka raba kan daban, uwar jikin daban, sai jama'a sun riƙa cewa tambayar nan guda ɗaya da aka mai har yanzu bai ba da amsar ta ba.
Ƙwarai ko.
Dole sai an faɗi.
Tabbas.
Ka dai datse kan Yahaya Masussuka, kai bidiyon kan ga yana yana tsalle shi kadai, ga uwar jikin daban, wallahi sai an ce tambayar nan har yanzu baka ba da ta ba. To me kai kenan? Duk wanda zai taimake ka duniya sai dai in ya baka sata amsa ta wannan tambaya sai ka zo ka faɗi, shine kadai ya taimake ka. Amma duk abin da ya yi maka kai Sardaunan Mola, wala bai taimake ka ba.
Gaskiya ne.
Abu ɗaya ne ya kira ka ɗaki sai ya gaya ma amsa wannan tambaya sai ka hito ka faɗi. Amma in dai bai ma wannan ba, wallahi ba gudunmuwar da ya baka.
Gaskiya ne.
Domin ranar da ake magana ilimi, magana ce kawai ta ilimi. To ina so ku dawwama a matsayin ɗaliban mi peace ambassador na zaman lafiya. Kar ku yadda aji wata fitina. Yanzu zamani ne, zamanin nan kuma yana da haɗari, yana da ke ku gane haɗarin shi.
Ƙwarai ko.
Kun ga yanzu yanda Allah ya anshi da a wannan ya zama kowace jiha, kowace local government, yan uwa ne iya wanda kake tsammani da wanda baka tsammani. To yanzu idan aka samu matsala, aka yi wata fitina, sai aka yi bidiyo, aka yi posting, aka ce ga almajiran Shek Masussuka can ana rikici da su. To wannan posting din ya shiga duk duniya, na can garin su ma za su kama faɗa, na can ma za su kama faɗa, na can ma za su kama rikici. Za a ce rikici ya barke almajiran Masussuka ne da awai an maida ta baya, shi kenan.
Ƙwarai ko.
Riba ce wannan? To ka ku saki ko da wasa, ko da wasa. Idan mutum ya yi ma wani abu wanda kaga ya kamata ka je wurin hukuma, sai ka je ga hukuma. Ni kuma abin da ya sa ka gaban kai kara, sai abin da ya yi karhi na nake kai kara ni. To ni kuma dukkan masu ƙarfi suna aka game su wuri ɗaya ba su yi ƙarhi na ba, to in ƙara su saboda mi? A ƙa'ida sai abin da ya yi ƙarfin ka. To ni na isan maka na ni ba ma hina musu Allah isa ba. Ba masu ƙarfi suna da suka yi sai masu Allah isa ko in kai su ƙara. Ni kadai na isa nan Yahaya Masussuka.
Insha Allah.
To dan me zan kai ka ƙara akan mi?
Gaskiya ne.
Mangara kawai ta ishe ka.
In mangare ka, in mangari shugabanka, in mangari shugaba na jiha, in mangari na ƙasa, in tangari kowa daga nan kan kujera, to in ƙara ka dan mi?
Gaskiya ne. Magana ce ta ilimi.
Magana ce wata ilimi. Kawai da na kawo hujja da dalilai. Saboda haka kai kuma in kaga an yi ma wani abu wanda ya karin ka, ka kai ƙara. Amma ni ko Allah ya isa ba mai ƙarin suna, dan ni ma na isa cikin yadda shi Allah. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.